A siyasance su kwafa. Idan kana da abin da za ka faɗa wadda gwamnati ta yi ba daidai ba, gwamnati ƙofofin a buɗe yake, ka faɗa saboda mu gyara. In ka faɗa muka ji, muka yi nazari, muka ga eh, mun ɗan kauce hanya, to in Allah da sai mun dawo hanya kamar yadda kuka faɗa. Saboda haka muna gode wa shugabanni da kuka yi organizing wannan, kuma gwamnati za ta ci gaba da ƙarfafa muku gwiwa. Kaso 80 a cikin ku matasa ne, kuma dai a cikin ku babu mamaki shugabannin nan gaba za su fito daga cikin ku. Babu mamaki. Ku ci gaba da haɗa kanku, ku ci gaba da wasa da dariya in kun haɗu. Wannan magana siyasa ba da gaba ba, ku riƙe ta gam, saboda jihar Kano ake yi wa, al'ummar jihar Kano ake yi wa. Muna gode muku ƙwarai saboda wannan hoɓɓasa da waɗannan shugabanni suke yi. Gwamnatinku ta ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma za ta ƙarfafa gwiwa. Kuma na gaya musu, ba dai zan gaya muku a nan ba, kar wani ya zagaya ya amma na gaya musu su su hudun nan su zo mu zauna mu samo shiri sabo fil a kanku. Akwai abubuwa da muke yi da yawa wanda suka ce suna bara ga a shigo da ku. Na ce ba ma son maganar bara, ba maganar bara ba ce, magana ce ta cewa kun ba da gudunmawa, kuna ba da gudunmawa, kuna so gwamnan ku, gwamnatin ku ta ci gaba. Na gode, kuma ta tabbatar da cewa ta yi muku, kuma an janyo ku, an ƙara yi da ku fiye da da. In Allah ya yarda, wannan ƙungiya da sauran abokan kamar yadda ne magana, za mu yi ƙoƙari mu riƙe kwano biyu domin ci gaban al'ummar jihar Kano, domin tabbatar da cewa an haɗa kai an yi abin da ya kamata. Saboda ƙurewar lokaci za mu tafi wannan ziyarce-ziyarce. Nake ƙara gode muku, nake kuma ba ku haƙuri saboda ba zan iya zama har sai an gama ba. Amma ga su nan, ga sauran shugabanni za su zauna domin a kammala. Kuma in na fita ina so su gaya muku saƙona, amma ni ba zan gaya muku.